Dawowa cikin wannan tasha tamu mai albarka wanda muke koyar da graphic designing tare da kwamfuta. A yau za mu yi karatu ne akan yadda mutum zai ƙirƙiri compliment card a Awesome compliment card mai kyau da kanshi a Corel Draw X7. Bismillahirrahmanirrahim. Farko, bayan mun ɗauko box, za mu zana shi kamar haka daidai size ɗin shi compliment card ɗin. Yana ɗaukan guda 10 ne a feji, kamar dai size ɗin ID card, wanda kamar yadda kuke gani yanzu za mu nemo wannan ɗinsa, a me ake cewa size ɗinsa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wannan shi ne size ɗin compliment card. Biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan tutorial ɗin zai kasance. Wannan ita ce sanda wadda da ita za mu fitar da graphics ɗin shi wannan compliment card ɗin. Sai ka je ka taɓa abin da ake ce mai shape tool domin lanƙwasa ita sandar. Gani, sai kai kwafi. Sai kai paste. Sai ka daɗa yin kwafi. Sai ka daɗa yin paste. Sai ka dawo shi kan nan ɗin, saita shi ta yadda da ka saka abin da yake nuna kala zai nuna maka shi, zai shiga daidai yadda ake buƙata. Yau sai ka je ka ɗauko abin da ake ce masa smart fill tool, shine na cike guraben da ake son a yi amfani da su. Sai ka danna wannan, wannan ma sai ka shigar da shi. Sai ka cire wayannan abubuwa. Wannan ma sai ka cire shi, wannan ma sai ka cire shi. Sai ka tafi input. Bayan ka je input, ka je ka nemo background wanda zai yi tarihin da shi wannan designing ɗin da kake yi. Sai ka ɗauko shi da right clicking, zai nuna ma alamar wannan ɗan round ɗin. Kana zuwa daidai kai sai ka saki, sai ka shiga power clip.
Wani rubutu a tsakiyar shi wannan background ɗin zai yi kyau idan muka yi rufe shi, saboda abin ya fi zama daidai da daidai. Farko sai ka yi kwafi ɗin, Control D, ka yi kwafi ɗin shi background ɗin, sai ka yanke iya inda babu rubutu. Sai ka ɗauko, sai ka rufe gurin. Sai ka ƙarasa daddatse inda ya ɗan fito. Yawwa, sai ka jawo shi. Sai kuma nan shi kuma za ka yi amfani da interactive fill tools. Shi ne na shirya kala, na shirya kala. Shi interactive fill tool ana shirya kaloli ne da shi. So idan ka je ka hau kansa, sai ka fara daga kan farkon kansa zuwa nan. Bayan ka sa masa shi wannan interactive fill tool ɗin, sai ka mayar da shi tsakiya nan gurin kenan. Shi ne ake cewa menene, elliptical fountain fill. Kan nan wurin kuma za ka iya saka wannan kalar. Nan kuma sai ka danne shi wurin kala ɗin, ka samu kala wadda ta yi da wurin. Ko haka muka bar shi ma. Sai ka yi right clicking ɗin gurin gaba ɗaya. Sai ka yi copy ɗin back side, size ɗin baya, sai ka mayar da shi ya zama a ƙasa. Ka mayar da shi ya zama a sama, sai ka juya da shi. Sai ka yi sama da shi. Sai ka ɗan daɗa sauko da shi saboda ya bambanta design ɗin da na can ƙasa. Sai ka koma cikin, ka yi right clicking akan wurin, sai ka shiga editing saboda ka gyara zaman background ɗin naka. Sai ka sa. Wannan shine background ɗin da za mu yi amfani da shi. Bayan nan sai ka ɗauko abin da ake ce masa polygon tool Y. Shi ne zai zama misali kamar a matsayin vector naka. Idan aka ce vector, ana nufin wani abu wanda zai zama na cewa graphics. In aka ce vector, ana nufin abin da zai zama shine kamar icon haka wanda zai ɗauke wani abu wanda za a yi rubutu kafin shi, kamar a ce star star haka, kamar haka ne. Sai ka rubuta misali kamar abubuwan da kake yi a shi kamfanin naka. Misali sai mu ce graphics design, photo album, invitation, branding, sticker, Sai ka yi right clicking a kan shi, sai ka yi copy, sai ka yi left, sai ka yi paste. Sai ka sa mai baƙi ko ka sa ja. Sai ka yi kwafi ɗinsa iya adadin yawan abubuwan da kake yi a kamfanin naka. Akwai buƙatar ka haɗa ɗan sai ka danna alt idan za ka yi kwafi ɗin ita shi wannan kala, sai ka yi alt, shift alt, sai ka ɗauko shi da R, sai ka zuba a ciki, sai ka gyara. Kusan dai kamar gani ya kori ji, tunda abin da aka ce ake yi a gabanka ba buƙatar ma sai an ta yin surutu. Sai ka sa sunan kamfaninka, misali AMY Graphics Design. AMY Graphic Design. Sai ka sa ɗan address. Mandawari Road, Kano State. Sai ka saita shi, ka rage masa girma. Za mu iya canza character, sai mu saka kamar impact haka.
Da sauran bayanai na kamfaninka da anan za ka ƙarasa zazzaba su. Sai kuma mu dawo nan. Sai ka danna wannan da wannan, sai ka haɗe su, sai ka mai da shi ya zama center. Idan ka danna C zai dawo center. Sai ka rage girmansa, sai ka mai da su duk su zama wannan kalar, ko kuma ka sa hannu. Wannan shine compliment card a taƙaice, saboda akwai ƙarancin bayanai. Wa'innan duk kai ne za ka saka irin bayanan da kake buƙata idan kana so. Sai ka koma ka ɗauko waɗansu box ɗin. Sai ka yi kwafi don wannan. Idan ka yi right clicking, sai ka yi kwafi, sai ka daɗa yin right clicking, sai ka yi paste. Kun ga ya kwafu kenan. Sai ka ɗauke shi, sai ka ɗauko wannan ɗin, sai ka ɗauko shi da right clicking. In ka zo kan nan sai ka ajiye, sai ka yi right clicking, sai ka shiga edit power clips. Mutum bai gane ba ma zai iya dawowa baya a bidiyo ɗin. Fatan mu dai ku danna mana subscribe in ba ku yi ba, sannan ku yi liking ɗin wannan, ku yi share ɗin wannan tasha domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Muna godiya bisa ba mu haɗin kai da kuke yi. Gani, sai ka tabbatar da cewa duk eriyoyin nan kowanne ya fita, sai kai finish. Gani, size ɗin ID card ya fito, a size ɗin compliment card ya fito. Sai ka ɗauko wannan shi ma, ka ɗauko shi da right clicking, sai ka shiga power clip, sai ka yi right clicking, sai ka ɗauko, sai ka wannan, sai ka saita shi. Shi ma sai ka tabbatar kowace area ta shigo, sai ka danna. Wannan shine compliment card. Wannan shine compliment card gaba da ainihin baya. Mun gode da bibiyar mu da kuke yi. A ƙarshe ku danna subscribing, sannan ku yi liking, sannan ku share, sannan ku danna ƙararrawa domin samun irin waɗannan idea namu na graphic design a free kuma kyauta. Sannan akwai, muna yi muku albishir, akwai site da za mu buɗe, shi kuma na professional ne graphic designing, insha Allahu nan ba da daɗewa ba, inda za a dinga yin karatun.